Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, ga kanin labaran duniya.
To Hawa, an sake samun wani ɗan ci gaba a yarjejeniyar tsagaita wutar Isra'ila da Hamas mai cike da sarƙaƙiya. Hukumomi a Libya sun gano gawarwaki wajen 50 a wasu kaburbura biyu a yankin hamadar da ke kudu maso gabashin ƙasar. Sannan gwamnatin mulkin sojin Sudan ta ce za ta yi shelar kafa sabuwar gwamnati da zarar ta kammala kama birnin Khartoum.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin na wannan lokacin muna tafi da tattaunawa da wani masani akan al'amuran tsarin fanshon ma'aikata a Najeriya da wasu ɓangarorin ƙasar tuni suka tattara suka fice daga cikin shi.
Su suke more shekarunka na aiki, su suke more kuɗin rayuwarka, su suke more komai naka.
Muna kuma tafi da fassarar rahoton babban taron wasu shugabannin ƙasashen Afirka kan gaggauta kawo ƙarshen rikicin gabashin Congo da ke ci gaba da rincaɓewa.
Rikicin na gabashin Jamhuriyar Congo yana ƙara muni ne bayan da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta ƙwace Goma.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da masu sauran rahotanni da ke tafe, ciki kuwa har da shirin Ciki da Gaskiya da aka ce wuka ba ta huda shi. To amma fa da farko ga kashin farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. A Gaza an sake samun wani ɗan ci gaba a yarjejeniyar tsagaita wutar Isra'ila da Hamas mai cike da sarƙaƙiya, inda sojojin Isra'ila suka janye daga zangon Netzarim, wanda wani ɗan ƙaramin ziri ne da ya raba yankin biyu. Hakan ya bai ma Falasɗinawa damar komawa sashen arewa inda suke da zama a da. To sai dai faɗan da aka kwashe watanni 15 ana yi ya wargaza akasarin gine-ginen yankin. An ga motoci shaƙe da kaya, ciki har da tankunan ruwa da akwatuna, sun yi sashen arewa a wata hanyar da ta ratsa Netzarim mai tsawon kilomita 6. A ƙarƙashin wannan daidaitawar, an buƙaci Isra'ila da ta bar motocin su ratsa wajen ba tare da wani bincike ba, kuma ga dukkan alamu babu wani soja ma kusa da hanyar. Mai magana da yawun Hamas, Abdullatif Alkanu, ya ce wannan janyewar ta nuna cewa Hamas, a ta bakinsa, ta tilasta abokan gabanmu amincewa da bukatunmu. Kuma a cewarsa hakan ya hana Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cikakkiyar nasarar da ya yi mafarkin yi. Hukumomi a Libya sun gano gawarwaki wajen 50 a wasu kaburbura biyu a yankin hamadar da ke kudu maso gabashin ƙasar, a cewar jami'ai a jiya Lahadi. Bala'i na baya-bayan nan da ya ritsa da mutanen da ke ƙoƙarin zuwa Turai ta wajen ratsawa cikin wannan ƙasa ta arewacin Afirka mai cike da rudami. Ranar Juma'a aka samu kabari na farko ɗauke da gawarwaki 19 a wata gonar da ke birnin Kufra na kudu maso gabashin ƙasar, a cewar hukumar tsaro a wani bayani. Ta ƙara da cewa an tafi da gawarwakin wajen bincike. Wannan wato bayan da aka kai samame kan wata cibiyar safarar bul'adama, an samu wani kabari kuma ɗauke da mutane akalla 30 a birnin na Kufra, a cewar Muhammad Alfadil, shugaban hukumar tsaro ta Kufra. Mutanen da suka ƙetare rijiya da baya sun ce mutane kusan 70 aka binne a wannan kabarin, a cewar sa, har yanzu kuma ana kan bincike. A shirye nahiyar Turai take ta mayar da martani cikin sa'a guda muddin Amurka ta lafta haraji ma ƙasashe mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai, a cewar shugaban Jamus Olaf Scholz a wata muhawarar da ta gabaci zaɓe tare da abokin hamayyarsa ta jam'iyyar Kwanzabatin mai ra'ayin riƙau Friedrich Merz. A muhawara ta farko da aka yi gabanin zaɓen da za a yi a ranar 23 ga watan Fabrairu, Merz ya bayyana Scholz da mutum mai ɗari-ɗari wanda ya jefa ƙasar Jamus cikin matsalar tattalin arziki, yayin da shi kuma ɗan takarar jam'iyyar Social Democrat ɗin ya gabatar da kansa a matsayin gogaggen shugaba. Da aka tambaye shi ko a shirye ƙungiyar EU take ta mayar da martani idan Amurka ta lafta ma wato ma ƙungiyar haraji, Scholz, wanda ke can baya ga Merz a ƙuri'ar jin ra'ayin masu kaɗa zaɓe, sai ya ce, "E, mu mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai za mu iya mayar da martani cikin sa'a guda."
Gaba kaɗan a cikin shirin Ibrahim zai sake dawa da ƙarashin labaran duniya. To amma kafin nan bari mu je ga batu na farko a cikin shirin, wato batun tsarin fanshon ma'aikata a Najeriya. Tsarin da tuni wasu hukumomin gwamnatin ƙasar da dama suka tattara suka fice daga cikin shi, waɗanda aka bari a ciki kuma ke ci gaba da addu'ar neman mafita. Akan haka ne na tattauna da wani masani a harkar tsarin fansho, Dr. Ibrahim Sani.
Fansho kala biyu ne.
Na'am.
Akwai na adashin ɗan gata ko kuma adashin gata, shine wanda zai riƙa tara kuɗinsa bayan ya yi ritaya a riƙa biyansa. Sannan akwai wanda ake shine ake kira CPS, Contributory Pension System. Sannan akwai wanda ake kira Defined Benefit System, DBS, wanda ya tara kuɗi ƙarƙashin wannan system ɗin na adashin gata, to yana tara wa kamfanonin da suke yin wannan tara kuɗi ne, suke businesses, suke kasuwanci, suke juyawa, suna samun riba, ribar da ba sa biyan mutane da shi. Ana cinye kuɗin mutane, musamman ƙananan ma'aikata. Domin idan ka ba da kuɗin, kamar misali inflation, hauhawar kayan, rashin darajar, a lokacin da Buhari ya zo mulki muna da 7%, to yanzu ya kai 40. To misali idan kana naira miliyan 21, to yanzu darajar kuɗinka ya koma miliyan 3 bayan Buhari ya hau ya sauka, wannan mulkin sun hau saboda inflation. To kaga idan kai ritaya za a baka yan ƙananan kuɗaɗe waɗanda ma ba za ka rayu da su ba. Kuma ana tunanin ka ma mutu bayan shekara 18. Amma shi ribar wancan shine wanda sojoji suka fita tunda aka ka suka ce ba za su yi ba saboda ana tsoron su, aka ba su dama. DSS su ma suka fita saboda ana tsoron su, aka ba su dama. NIA suka fita saboda zalunci ne, saboda shi wannan din kowace ƙasa abin da take yi kenan. Domin wanda Obasanjo ya kawo da ake kira contributory pension system a dashin gata, daga Venezuela ya je ya aro wannan system din. Su kuma suna da ainihin wato mafaka wajen guda huɗu. Akwai 410(k), akwai social security, akwai local government support, sannan akwai pension ɗinka da ka tara.
Na'am.
To mu nan sai ka tara kuɗinka a hannun wato 'yan kasuwa, sai su je su sai treasury bill. Kamar misali ni da nake aiki, misali ina da miliyan wajen 40 cikin wayannan kuɗaɗen.
Na'am.
To idan aka bani kuɗaɗe na, in na juya su kamar yadda suke juyawa, zan samu kamar 10% idan na sai treasury bill a shekara, ka kin ga miliyan 4 kenan.
Na'am.
To amma PFS ɗin nan masu tara kuɗi suke jadawalin kuɗin, da ƙyar za ka ga 100,000 a cikin kuɗinka. Kuma babu yadda za a yi ka san ma me ake da kuɗin. Sannan wayannan kuɗaɗen su suke juyawa, suna su suke more shekarunka na aiki, su suke more kuɗin rayuwarka, su suke more komai naka. Kuma duk ƙasar da take da inflation dama wannan system ɗin, wannan yanayin ba shi da kyau ga ma'aikata.
Haka.
To muhallin shahid shine duk wanda yake cikin wannan abun to fa zai riƙa tunanin ya sata. Wallahi idan gwamnati bata gyara ba, to duk wanda yake wannan system ɗin, duk kuɗin da ya zo gabansa zai tunanin tsufa zai riske shi sanda babu yadda za a iya fita ya nemo abin da zai ci. Kuma amma hakan an cinye maka kuɗinka, darajar kuɗinka, an cinye maka shekarunka, sai ka yi ritaya sai ka shekara 2 ba a biya ka ba.
Dr. Ibrahim Sani kenan a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho kan tsarin fanshin ma'aikata a Najeriya. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
To Hawa, an kammala taron kwanaki 4 kan harkokin haƙar ma'adanai na ƙasashen Afirka a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu. Tattaunawar da aka yi ta fi raja'a ne kan makomar zuba jari daga Amurka a harkokin ma'adanan Afirka a daidai lokacin da ake fuskantar rashin tabbas a manufofin gwamnatin Trump game da batun bayar da tallafi ga ƙasashen waje. Sabuwar gwamnatin Trump na matuƙar sha'awar haɓaka ɓangaren haƙar ma'adanai, a cewar Scott Wadov, muƙaddashin mataimakin sakataren harkokin waje kan harkokin ma'adanai a ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Wadov, wanda ya kasance wurin tattaunawa kan burin Amurka game da albarkatun ma'adanan Afirka, ya ce.
One of the executive orders that the president signed on his very first day in the office focuses on minerals.
Wadov ya ce ɗaya daga cikin jerin umarnin zartaswa da shugaban ƙasa ya rattaba wa hannu a ranar farko ta hawarsa gadon mulki ya shafi ma'adanai da batun haƙar ma'adanai da batun sarrafawa.
Akasari a cikin Amurka, to amma idan aka karanta a natse, za a ga cewa umarnin zartaswa ya taɓo batun haɗin gwiwa a matakin ƙasa da ƙasa, kamar yadda ka sani, da kuma haɗin kai da ƙasashen da ake haɗin gwiwar da su. A ƙarshe, ana kyautata zaton za a yi shelar kafa sabuwar gwamnatin Sudan bayan kammala sake kwato birnin Khartoum, abin da wasu majiyoyin soji suka gaya ma kamfanin dillancin labarai na Reuters kenan jiya Lahadi, kwana guda bayan da shugaban sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan ya ce zai kafa gwamnati irin ta lokacin yaƙi da gogaggun wato masu wato sani kan mulki a ƙasar. Rundunar sojin Sudan, wadda ta daɗe tana yaƙi da rundunar aiki da cikawa ta RSF, ta samu wasu nasarori a Khartoum da wasu wurare da dama a 'yan kwanakin nan, tana mai dannawa zuwa fadar shugaban ƙasa wadda ke daura da kogin Nilu. Rundunar mayaƙan RSF, wadda ta ce za ta goyi bayan kafa gwamnatin farar hula da abokiyar wato gabarta za ta yi, ta janye biyo bayan ƙarfin da sojoji suka nuna mata daga ta sama da kuma sojojin ƙasa da suka ƙara yawa saboda ƙungiyoyin mayaka masu alaƙa da sojojin waɗanda suka yi ta shiga cikinsu.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, a ɗan tsakanin nan ne ƙasashen Afirka suka yi kiran gaggauta tsagaita wuta da dawo da tattaunawar Luanda Nairobi a tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Rwanda da ƙungiyar mayaƙan M23. Kiran ya zo ne a yayin karon farko na babban taron shugabannin ƙasashen EAC SADC domin lalubo bakin zaren na rikicin gabashin Congo da ke ci gaba da ta'azzara. Ga fasarar rahoton Moses Habyarimana.
Rikicin na gabashin Jamhuriyar Congo yana ƙara muni ne bayan da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta ƙwace Goma, wani gari mai muhimmanci a lardin Kivu ta Arewa da ke kudancin DR Congo. A ƙarshen wannan mako, shugabanni 14 da ƙungiyar ƙasashen raya gabashin Afirka da ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka sun gana a Dar es Salaam domin warware wannan rikicin da ya ƙici ya cinyewa sama da shekaru 20. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto shine shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Gabas da ke halartar taron kolin, ya kira ga samar da maslaha ta dindindin.
Our presence here underscores our consensus that the time for action is now.
Haɗuwar mu a nan na tabbatar da duk mun amince cewa lokacin ɗaukar mataki shine yanzu. Rayuwar miliyoyin mutane sun ta'allaka ne akan ƙoƙarinmu na tunkarar wannan gagarumin ƙalubale da hikima da fahimta da tausayawa miliyoyin mutane da rayuwarsu da makomarsu suka fada cikin rashin tabbas.
Lives and livelihoods have been plunged into uncertainty.
A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, adadin mutane da aka kashe a cikin hare-haren 'yan tawayen M23 tun lokacin da ta ƙwace garin Goma ya kai mutane 3,000. Shugabar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta kira ga tattaunawa da za ta hada da dukkan bangarori, kana ta ce tashin hankalin na yanzu yana shafan harkokin cinikayya da zaman lafiyar yankin.
As regional leaders, history will judge us harshly if we remain still and
A matsayinmu na shugabanni, za mu bar tarihi mara daɗi idan muka ci gaba da zuba ido lamarin na ƙara rincaɓewa. Haka zalika, idan an bi tsarin amfani da maslahan Afirka domin shawo kan matsalolin Afirka. Kasashenmu na da alhaki na bai ɗaya mu tabbatar da magance wannan matsalolin wanda ke tsananin mummunan tasiri akan fararen hula da ba su san hawa ba su san sauka ba.
Impacted the well-being of innocent civilians.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mata 'yan farsin 100 ne aka musu fyaɗe kada aka ƙona su da ransu yayin karya wani gidan yari a Goma, wanda M23 ke riƙe da ikon shi a yanzu. Taron kolin ƙasashen ƙungiyoyin yankuna biyun ya nemi a fara tattaunawa kai tsaye da dukkan hukumomin ƙasa da waɗanda ba na ƙasa ba, ciki har da ƙungiyar 'yan tawayen M23 wanda gwamnatin DR Congo ta ƙi yarda ta shiga tattaunawa da ita a bara. Dr. Nkere Ntanda shehu malami ne a tsangayar nazarin siyasa a jami'ar Kinshasa.
What is at stake now is the fact that the DRC Comes to the table very, very weak.
Abin da ke nan yanzu shine DR Congo za ta hau kan teburin tattaunawa da rauni sosai, inda ƙungiyar 'yan tawaye M23 mai samun goyon bayan Rwanda ta mamaye wasu yankunanta. Kuma ina jin cewa za su iya magana da waɗannan ɓangarorin biyu, kuma idan sun yi haka zai kasance batun raba madafun iko.
It will be about power sharing.
Rikicin na yanzu a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ya saka ƙasashe makwabta, ciki har da Burundi, har zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. Yanzu da ake kira ga ƙasashen waje su shiga tsakani, fatar samun zaman lafiya ta ta'allaka ne akan ƙungiyoyin raya ƙasashen yankunan biyu da kuma yarjejeniyar zaman lafiya ta Luanda Kenya da ta gaza taɓuka wani abin kirki kusan shekaru 2.
An gaida Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton Moses Habyarimana. Ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a dusa da aka sha'a za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu raro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai fara duba zargin garkuwa da gonaki da ake wa hakimin yamman Kwantagora a jihar Nejan Najeriya. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. A yau shirin zai sauka a jihar Nejan Najeriya, inda yanzu haka dai wasu ɗaruruwan manoma suka shiga tashin hankali a yankin Tungan Kawo ta ƙaramar hukumar Kwantagora, sakamakon wani yunƙuri na yin garkuwa da gonakinsu da suka gada tun iyaye da kakanni da ake zargin wani basaraken su yayi. Lamarin da ya faro ne tun daga damunar bara, kamar yadda bayanai suka nuna cewa hakimin yamman Kwantagora, Alhaji Aliyu Ma'azu, da wannan gari na Tungan Kawo yake ƙarƙashin ikonsa, ya tara manoman garin ya buƙaci da su bar gonakinsu za a baiwa wani kamfani da ba ambaci sunansa ba. Amma kuma daga nan sai hakimin ya ɗora musu biyan ₦200,000 ga kowace hekta guda idan har suna son a bar su ci gaba da noma waɗannan gonaki nasu da yawansu ya haura kadada 1,000 da aka lissafa za a tara mishi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 200, da yanzu haka waɗannan manoman suka fara bashi naira miliyan 36, kamar yadda wasu daga cikin waɗannan manoman suka tabbatar wa wannan shiri. Malam Awal Abdullahi shine ya fara yin bayani a ƙungiyance a madadin sauran waɗannan manoma.
Sunana Awal Abdullahi, amma wasu sun sani na da Lawali Dan Gona a nan Tungan Kawon Kwantagora. To, abin da an matsalar mu, mu dai manoma ne, kuma noma ne muka gada iyaye da kakanni. Kuma ni da na tashi gidanmu noma na san ana yi, da kowa wanda ke nan noma dai ne sana'ar mu a taƙaice. Muna cikin haka ne iyayenmu gonakin da suka gada muna. To, hakika mun ji ana kiran dajin Bature dajin Bature. Mu dai, ni dai kuran tashi dai ban san da wannan maganar ba, amma na ji ana kiran dajin Bature. To, ƙarshe akwai wani lokaci da ya zo sai sarkin Sudan ya kira mu wancan mai wafati, ya ce dajin nan da ake kira Sa'idu na Maska ya kira iyayenmu, dan ba mu aka yi ba.
Marigayi Sa'idu na Maska.
Ya ce dajin nan da ake farin na kamfani ya mayamma da iyayenmu shi, su je su ci gaba da aikin kowa inda ya san gonar shi je ci gaba da aikin gonar shi. To, muna nan muna aiki har iyayenmu wasu yanzu duk ba su zuwa daji, mu ne muke zuwa daji. Muna nan dai muna aikin mu, ba wani tashin hankali. Sai bara bayan mutane sun fara shukoki a gona, sai kawai muka zo muka ji labarin ai ga kamfani ya dawo.
Shi wani kamfani ne wannan?
To, mu ba mu san kamfanin ba gaskiya, kuma ba mu san wanda a kamfani ba ko ba hali ba. Sai aka ce mana ya dawo kuma ya zo yana buƙatar wurin shi.
Wane ne ya ce muku kamfani?
To, mu mun samu labarin ne ga shugabannin mu irin hakimi hakan ga gare shi muka ji saƙon kamfani ya dawo.
Wani hakimi kenan?
Hakimin garin Tungan Kawo, dama yana wakiltar mu ne Melehe Tungan Gari da nan Kawo. To, gare shi muka samu labarin kamfani ya dawo yana buƙatar wurin shi. To, muna ganin abin kamar wasa, muna ganin abin kamar wasa, har muka ga mutane sun fara shiga daji ana nunnuna musu wurarenmu, ana faɗin su zo su yi aiki.
Wani mutane ne kuka gani?
Mutane dai ga su dai baki dai ne, wasu daga cikin irin Tungawa haka da sauransu sun dai shigo cikin dajin mu, ana auna musu wurare, ana faɗin za su yi aiki, bayan alhali wa'ansu sun yi shuka, wa'ansu sun ƙone kara za su yi shukoki a gonarsu. To, muna nan dai muna ganin magana ga ta matsa.
Har daga tanmu suka ji. Wata ranar da ni da daga ci mun taɓa zuwa dajin nan ranar wata Juma'a, muka tarar da ga mutane nan cikin daji, an ce wannan dan Birnin Kebbi ne an bashi helta 50, wannan dan Tungamawa ne an bashi helta 50, wannan dan Kwantagora ne an bashi helta 50.
A cikin gonakan namu.
Cikin gonakan namu, har na ga motoci sun fara noma a cikin gonakan namu, wa'ansu gonakan ma an yi shuka, suna nome shukokin mutane. A taƙaice dai ce al'amarin gafa zai ɓaci, ko kuma in ce ya ɓaci, menene mafita? To muka zo muka yi shawara, aka ce ƙarshe dai wuraren nan in muna son kowa ya tsaye da shuka a gonar shi, to sai mun ɗauke shi kira'i. Aka zo mana aka ce duk helta za a auna kowace gona, duk helta da ke gare ka za ka ba da 15,000, idan helta 2 ne 30,000, idan helta 10 ne za ka ba da 300,000. Haka dai muka ji muka yarda, saboda babu yadda za mu yi, ko ba gaskiya ba? Haka muka ce to mun yadda za mu ɗauka. Haka aka zo aka auna gonakin mu kakaf. A taƙaice dai aka zo ana karɓar kuɗi. To bayan an gama wannan talafa kuma sai aka sake yunƙurowa, kai wurin nan dai an fasa ba da kira'i, sai da shi za a yi. A'a, sai da shi za a yi. Abu kaman wasa, muna jin labarin an ce helta za ta yi to 150. Kai ƙarshe dai gaskiyan magana aka ce mana helta 200,000 ne, 200,000. To abin ga muna ganin dai ba da za mu yi. Suka zo suna gwama mu, suna gwama mu, suna matse mu, har ƙarshe dai suka ce idan ba mu sayi gonakan nan ba, to hakika za a sayi mu mai kuɗi gonakan nan.
Waɗannan manoma dai sun tara tare da biyan mai garin nasu zunzurutun kuɗaɗe har naira miliyan 36, duk a ƙoƙarin ganin an ƙyale musu gonakinsu. Haka zalika wasu daga cikin manoman sun yi bayani, ciki har da wata mata mai riƙe da marayu shida da suke noma a gonar mijinta da ya rasu tun shekaru 5 da suka gabata.
Manga a sunana Hafsatu.
Hafsatu wa?
Hafsatun Salihu, nan garin Kawo.
Na'am, to kina cikin masu wayannan gonaki?
Ina cikin su.
Na'am, ke kamar hekta nawa gare ki?
Kamar litta 6 son ka ce son ka auna, amma da an ka sake aunawa kuma an ga litta 2 an ka gani. Da 'yan ɗigoguwa an ka gani.
To yanzu me zaki ce game da wannan matsala? Gashi an gano dai akwai wani abu daban.
To abin da ni ce dai gwamnati nan ta taimaka mana, ni dai na dai ba da kuɗi.
Nawa kika ba da?
Abin ni basuwa 334,000 ni basuwa. Kuma ban da su, kuma ina tare da marayu. Mijina ya rasu.
Ke wannan gonar take kin gada ne koko?
Na mijina na ya gada, na uba ne na. Ya gada. Ya rasu ya bani da su, muna duke muna noma an ka cin mana. Kuma ba da kuɗin na rancen su ni kuma har ila yanzu ban biya su ba. To sai ga magana kuma ta faɗo, magana nan ba haka take ba. Haraka nan cutuwa ta. To shi yasa ni taho a taimaka mana don Allah dan Annabi. Gwamnati taimaka mana a mai kamar da kuɗin mu kuma a ba mana gonakin mu mu gyara.
Ke ma shi wannan hakimin shi ne ya karɓi kuɗin nan?
Eh, gidan shi ma. Kuma ko shi ya taɓa kira na ba guda ba, in ina son wurin nan wa an sa hada ta ni a taimaka mini in ni ɗeba masara da a cikin gona in sai suwa an ba da kuɗin. An ka ce ba a yi haka nan, in dai ina sai in ba ni sai za a amsa wurin nan.
Shi da kanshi hakimin ya kira ki?
Tabban ba guda ba ma gidan shi. Na tafi ba guda ba yana kira na. Gurin na za a sai ni ce mishi ba ni da kuɗi. Ina gani ina baɗa abinci ina tare da marayu. An ce to in baki da kuɗi za a ba wani hisayi. Ni ce to a bari in shiga jama'a, ni shiga jama'a na ranta kuɗin nan ni bai, kuma har ila yanzu kuɗin nan ban biya su ba. Dan duka duka masara nan abin ni samu buhu 7 ni samu na masarar. Ni samu wake buhu 2.
Alhaji Ibrahim Kawo, abin da ƙorafin mu dai magana gonakin mu, ko da muka tashi mun cimma iyayen muna noma wurin. To muka zo kuma yanzu gashi da baya ga magana ta biyu za mu sayi gonakin ɗin. To shine yanzu dai abin da muke buƙata, muna neman alfarma ga gona ya taimaka mana ga abar mana gonakinmu manoma. Bayan hakan ga kuma mun ba da kuɗi, kuɗin da muka ba su kuma muna son muna gona ya taimaka mana a maida mana kuɗaɗen mu, saboda kuɗaɗen da muka ba su a wasu abin da suka ci ba su da shi, wasu ma da ce suka yi.
Yanzu kai kamar kana da hekta nawa a wurin?
Ni hekta 11 gare ni.
Kuma an ce ka tashi ko kuma?
An ce in tashi in ban da kuɗin zambiyan su, in kuma da kuɗin zambiyan su in biya.
In shekara nawa kana noma wannan hekta 10?
Shekara yanzu ya kai shekara 40.
Kuma kai ma ka gada ne?
Ni ma na.